Barka da zuwa wannan channel mai albarka. Ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu a koda yaushe da zarar mun ɗora. Mun gode.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli wa sallim. Allahumma salli ala aini zatika allazi tafara minhu jami wa ala alihi haqqa qadrihi wal miqdaril azim. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. Kwana biyu an ji mu shiru game da karambani da muka saba yi na kawo fassarar mafarki daidai gwargwado. Insha Allah yau kuma za mu ɗan ba da fassarar mafarki mata yassara. Kuma kamar yadda aka sani yan uwa, fassarar mafarki yana nan abu ne kamar ilhama wanda kowa da irin yadda yake fahimtarsa insha Allahu ta'ala. To za a ga wannan fassaran ga yanda take nufi, wannan ma ga yanda take nufi. To mafarki ɗaya na ɗaukan abubuwa da yawa, amma ana duba halin da mutum yake yi wannan mafarkin ne akan halin da ya yi da lokacin da ya yi da kuma me yake tunani da kuma menene ya sa gaba a rayuwan shi da kuma abun da dai yake tattare da lamarin shi. To sai ga irin wannan mafarkin ne sai a fassara shi ta wannan ɓangare. Da yawa malamai fassara mafarki za ka ga ana fassara mafarki, to sai ka sai ta kai ta sayan littattafan fassara mafarki, amma baka gano menene a mafarkin wanda mafarkin da kai wanda yake ƙunshe da shi ba. To amma da yawa in ka san malami ya san lamarin da yake tafiya tattare da kai, in kai mafarki to ka zo ka faɗa mai, za ka ga ya fassara ma daidai abin da yake damun ka, kuma za ka ga hakan ne. Amma lallai mafarki gaskiya ne, kuma Allah yana yi wa mutum wahayi ta hanyar fassara, ta hanyar mafarkin da yake yi. Ko da sabon Allah yake yi, to Allah ya nufi shi da sharri, to za ka ga mafarkin Allah yana tsorata shi, ko ya gan shi a cikin wuta, ko ya gan shi kai dai a wurin da dai in ka gani ka san gargaɗi ake ma. Haka akwai mafarkin da shaiɗanu suke sawa, to shi yasa aka fitar da lokuta wanda in kai mafarki a wannan lokutan suna zama gaskiya, in kai mafarki a wasu lokutan suna zama ƙarya, wato ba na gaskiya ba. Kamar misali yadda ake faɗa, in kai mafarki kana jima'i, idan ka tashi ka ga maniyyi a jikinka, to wannan mafarkin ba zai zama gaskiya ba. Amma in dai mafarkin da kake jima'i ka tashi ba ka ga maniyyi a jikinka ba, to gaskiya ne insha Allah. To ire-iren wannan biiznillahi ta'ala muka ce bari mu je mu zo da kaɗan. Bismillahirrahmanirrahim. Wanda ya yi mafarkin yana wato rubutu da alƙalami zai sami arziki da wadata a cikin sana'arsa. Sannan kuma riƙe alƙalami ba tare da yin rubutu ba a mafarki, wannan fatara ce da wato ‘yar matsuwa a cikin al'amura Allah ya yi. Sai mafarkin aski, wanda ya yi mafarkin ana yi masa aski, an ƙarasa aski har da gyaran fuska. To ga alamu yana nuna cewa zai yi aikin haji, Allah zai kira shi ya je aikin haji a wannan shekarar ko kuma shekara mai zuwa in Allah ya yarda. Wanda kuma mafarkin ana yi masa aski amma ba a ƙarasa ba sai ya farka, to wani mutum zai nemi, wato zai nemi shaidarsa akan wata harka insha Allahu ta'ala. Sai kuma mafarkin budurwa, ganin budurwa a mafarki wannan dukiya ne, wato dukiya ce da mai mafarkin zai samu. Wanda ya mafarkin yana zance da wata kyakkyawar budurwa zai sai wato zai samu dukiya, sai dai ba mai ɗorewa ba, wato ba mai ɗorewa ba, dukiyar za ta gushe kamar yadda kyawun budurwa take gushewa. Sai mafarkin cin ganye. Ya lalle wanda ya mafarkin yana cin ganye a mafarki, samun ni'ima ce da ƙaruwar arziki ga mutum. Idan ganyen ɗanye ne, to wannan buɗi ne da ƙaruwar arziki. Idan kuwa dafaffen, wato dafaffe aka ga ana ci, samun lafiya ne a jiki bi'iznillahi ta'ala. Sai kuma fassarar mafarki na gaba shine ciyawa insha Allahu. Ganin ciyawa koriya shar a mafarki samun ni'ima ce da kwanciyar hankali ga mai mafarki. Idan kuwa busasshiya aka gani, wannan fatara ce da ƙunci ga mutum. Allah ya kare mu. Sai mafarkin dariya. Mafarkin dariya idan da wato ƙyaƙyatawa, za a gamu da rashin daɗin rayuwa. Idan kuwa dariya ce kurun kamar yadda aka sani a wato yadda aka sani alheri ne, wato irin dariya na murmushi, to wannan alheri ne mai mafarkin zai samu. Wanda kuma mafarkin yana murmushi, idan wato matarsa tana da ciki, za ta haifa masa ɗa namiji mai kyau da basira. Idan kuwa matarsa ba ta da ciki, wani mutum zai yi wata ma'amala da shi ta arziki. Sai mafarkin ɗinki, wanda ya mafarkin yana ɗinki ko keken ɗinki ko na hannu, Allah zai daidaita masa al'amuransa da kuma Allah zai daidaita masa al'amuransa da suka wargaje bi'iznillahi ta'ala. Sai mafarkin dakali, zama akan dakali, fulo kenan. A mafarki za a samu ɗaukaka da ƙaruwar arziki. Wanda kuma ya mafarkin yana tsaye akan dakali zai yi wata babbar tsintuwa a 'yan kwanakin nan, zai tsinci wani babban abu a 'yan kwanakin nan bi'iznillahi ta'ala. To muna ga a nan za mu dakata, sai Allah ya sake ba mu iko za a ji mu bi'iznillahi ta'ala, masha Allah.